Ana raɗe-raɗin an ƙwamushe G-Fresh. Mira Shu'aibu ta bayyana gaskiya kan sakin Safiya matar Ahmad XM. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine faifan bidiyo ya fito ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ake ta bayyanawa cewa ana ta raɗe-raɗin cewa fa an ƙwamushe Kano State Material. A halin yanzu dai Dadilola ya tabbatar da cewa an ƙwamushe G-Fresh ɗin ne sakamakon yanzu kusan kwana 3 ake nema bai yi posting ba. Domin ko kowa ya sani G-Fresh inda da rai da lafiya kuma yana hannu ko kuma baya hannu, to sai ya yi posting. To sai da kuma kwatsam aka ga wani babban abin mamaki, inda aka ga G-Fresh kusan kwana 3 yanzu bai posting ba. Wanda haka ne Dadilola ya bayyana cewa fa an ƙwamushe Kano State Material ɗin ne. Da wasu manya-manyan maganganu da Dadilolan ya faɗa, inda yake ta ƙyalƙyala dariyar mugunta ganin jin daɗi da yake an ƙwamushe abokin aikinsa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai ku ba kwa ciki, ku kun ce ku fans ne na gaskiya, ba kwa ciki amma ga mutum ba. To yana nan ana yana kulle. Ku duba mana. Da Allah ku duba page ɗin shi. Ya sharaba shi da ya posting ɗin bidiyo.
Shekaran jiya da yamma da aka yi a wani
Ku duba page ɗin shi mana, ya sharaba shi da ya posting ɗin bidiyo, yana can an kulle shi. Ni ba na murna da cin mutuncin wani mutum fa. Kun gane ko? Amma wannan fa yana nan a kulle. Yana hannu. Kai Kano, ina son mutanen Kano. Ba ga wasa da auren shi ba? Yana ta wasa da auratayya. Yana ta tangal tangal. Yana jin shi wani ne, irin shi oga boss ne, Odogwu you bad. Kai aka yi wan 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 gwagab gab gab, sai gashi na a kulle. Duk wanda baya so na bana son sa. Wallahi tik for tat. Kana so na ina yin ka. Shine kai ku bani dariya na zo ku ce "Eh, kana dariya ba kyau kaza kaza," to yana nan a hannu. To wai ni ina delin take? Ina take Hajjaju? Aure fa an yi shi bai daɗe ba. Kuma ke kan mata bayar Allah ke an gagara tarewa da ke a gidan sunna.
Supermarket. Supermarket.
Don Allah ƙyale ni, ba ruwanki, ba abin da ya shafi ki da magana na. Ba abin da ya shafi ki da magana na. Kyale ni, ya haka?
Faɗi. Ya haka?
No, Abeg, abeg, no vex me.
Ya haka take neman
A kake mun haka. Ya haka?
Ya haka?
Wa'anda ba su sani ba masu.
Na faɗa a sa mun gas.
Wallahi.
Eh. Ha, iye.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mira Shu'aibu ta bayyana wa duniya gaskiya kan raɗe inda ake cewa Ahmad XM ya saki Safiya matarsa ta farko. Lalle yanzu abin da ke faruwa shine ƙarya ta tabbata, domin kuwa Mira Shu'aibu ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro kan raɗe-raɗin da magauta suke ta bayyanawa an sako Safiya daga gidan mijinta. Wanda hakan kwata-kwata ba gaskiya ba ne, inda Mira Shu'aibun ta bayyana. Ga dai faifan bidiyon Mira Shu'aibun sai ku gani wa idon ku, kana daga nan sai ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da ban so in yi bidiyo ba akan wani abin da yake faruwa ba. Amma na ga abubuwan sun fara yawa. So ya kamata in fito in yi bidiyo. Yanzu na shiga Instagram sai nake ganin wani blogger. In ban san sunan shi ba gaskiya. Ya zo yana sawa wai ai wai Safiya ta yi unfollowing Ahmad a Instagram. Safiya ba ta Instagram. Safiya ba ta taɓa yin Instagram ba. Da dai TikTok ka ce mu kuma TikTok ma tun da ta yi aure ta daina TikTok. So Safiya ba ta Instagram, ba ta Facebook, ba ta duk wani media da ka sani in ba TikTok ba. So ya kamata a ce ku daina yayata ƙarya akan abin da ba ku sani ba. Safiya yanzu haka tana nan a gidan mijinta. Tana gidan mijinta ba inda ta je. Suna tare da Ahmad, ba su rabu ba, tana gidan mijinta yanzu haka maganar da nake da ku. Idan kuma ku yarda ba, ai akwai masu kawo muku labaran ko, to ku sa su su tambaye ta tana ina. Tana gidan mijinta, ba su rabu da Ahmad ba. Sannan kuma ina so ku san cewa ba akan Safiya aka fara yin kishiya ba bayan an auri mace da shekara 1 ba. Ba akan ta ba ne farau ba, kuma ba akan ta ne ƙarau ba. So ya kamata ku bata ta huta. Kun gane? Ku bata ta huta. Ku inda kuke jin zafi ai an mata, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma mu a ganin mu wannan shine mafi alkhairin, saboda duk abin da Allah ya tsara ba wanda ya isa ya hana shi.
Sannan kuma ko kana so ko baka so, in Allah ya rubuta abu sai ya faru, sai ya faru. So kuma su fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunansu. Amma ba ku zo kuna yaɗa ƙarya da gaskiya akan abin da ku ba ku sani ba. Ku daina irin haka, ba kyau. Za a muku, kuma fa, ku mata ne, ku maza ne, za a muku ko ba daɗe ko ba jima. So ku daina yaɗa ƙarya akan mutum, don Allah. Na tabbata ba ta taɓa fitowa ta yi magana ba, saboda ita ba mace ba ne mai irin magana ba akan abin da ya shafe ta ma ba ta magana akai. Kun gane? So dan Allah ku bata ta huta. Ba ta Instagram, ƙarya ne, ba ta yin Instagram, ba ta unfollowing kowa ba. So dan Allah da Annabi ku bata ta huta. Na gode. Ku yi haƙuri. So na yi posting yanzu, na yi wani magana. So na ga mutane kuna ta gaggaya min maganganu, kuna suka na. Har ma ta kai ga abin da ba na yi na zo ina yi wai har ina ba ku amsa. So abin da nake so ku fahimta a nan shine, duk macen da ta ce tana son kishiya ko tana so ta ji amma wata tata ta jikinta ko ‘yar uwarta ko yayarta ko ƙanwarta ko waye ɗinta ta ji an mata kishiya, babu mai son wannan abu. Amma kuma babu wani ɗan halak wanda an haife shi ta hanyar aure zai ce baya son a raya sunna. Babu shi. Babu shi, sai dai jahili wanda bai san me yake ba. So abin da nake so ku gane a nan shine Safiya uwata ce ta jini. Ko in ce muku mamana ne. Tunda ƙanwar mamana ne. Ita kuma Safira, tun kamun su fara soyayya Ahmed da Safiya, ni Safira tana burge ni da gaske. Tana burge ni saboda irin ba ruwanta, shiru-shiru, irin kawai da irin tana burge ni sosai. So kuma sai aka zo da magana aure. And then kusan me ya faru lokacin auren. So ni yanzu ba wai ina wai nuna rashin jin daɗi na ba ne. Na rantse da Allah har raina na ji daɗin auren nan. Saboda raya sunna aka yi. Ni kuma ba na iya aibata wai raya sunna ko kuma in faɗi wani abu akan an raya sunna. Ba na iyawa. Kowa ya zo ya same ni ce na son wance ko na san wani halin ta mara kyau, zan ce tana da hali mai kyau. Ni ban yadda da abin da zai sa in zo in faɗi wani abu da zai hana raya sunna ba. Ban san, ban iya ba. So abin da nake so ku sani a nan shine ba baƙin ciki muke ba. Wallahi, wallahi farin ciki muke saboda an auro wacce ma muka sani. Kuma wacce muka sanin already mun daɗe da sanin su tare. To akan ya ɗauko wata sabuwa wanda ba mu san ta ba, ba mu san halinta ba, ba mu san daga ina take ba. Gwara da ya auri Safira. Saboda a adalci ni mace ce. Ni mace ce. Dole, dole, dole zan ji zafi irin idan ni aka wa abin da aka wa Safira. Kun gane? Kana tare da namiji kana soyayya da shi almost 6 years kuna tare kuna soyayya. Rana ɗaya zo ya aure. Kun san me shekara 6 ana soyayya kuwa? Kun yi shekara 2 da namiji ma kuna soyayya, yaya? Ne aure ya kike ji ballanta na shekara 6. So ni wallahi har raina ni bana bakin ciki. Kuma farin ciki nake, kuma na tabbata ita ma Safiya zafi ne kawai dai dole. Kai ba mace ne fa da ma fa za a ce ma fa ba za ta zafi za mata kishiya ba. Sai dai ta danne. Safiya tana da haƙuri. Inda ni ne da zai na na haukace. Wallahi. To, na haka da Allah masu zagi ku daina. Ni mace ce, da Safiya da Safira duk mata ne, kuma babu wacce zan so a mata abin da bai dace ba. Kun gane? Da haka ne ina musu fatan alkhairi, kuma dan Allah dan Annabi ku daina wani addu'a. Idan za ku yi addu'a ku musu addu'a Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya zaunar da su lafiya, shi ma su ba shi farin cikin da ya cancanta. Amma ku zo kuna wasu maganganu duk bai dace ba. Da Allah ku daina, ba girman ku ba ne. So dan haka ku masu cewa annoying lokacin da aka yi auren Safiya. So ya kuke so mu kan mu yi farin ciki? Yar uwanmu za ta yi aure. Na ji zafi abin da aka wa Safira a lokacin saboda Har magana mun yi da Ahmad. So irin yanzu kuma Allah ya yi ba a lokacin za a yi auren ba, sai ya yi auri Safiya sannan zai auri Safiya. Ina so ku ringa gane wannan. Ku ringa sa tauhidi a abubuwanku. Kun gane? Ku daina amfani da kawai abin da ya zo muku kai. Ku daina amfani da shi. Da Allah. A kiyaye. Na kai na musu farin ciki. Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma ku da kuke ta wannan abin, ku daina. Don Allah, Safira bata ma san kuna yi ba. Don Allah ku daina. Kuna zubar da mutuncin ku ne ba. Kuna zubarwa. Bata san ma kuna yi ba fa. To da Allah da Annabi ku daina. Mun san da aure tun kamun yanzu. Ku ne sai yanzu kuke sani da aure. Ku aka bari a media kuke ta shin da gaske ne Safira ta aure Safi Ahmad? Mu mun riga mun san da already, mun san cewa za a yi tun ba yau ba. Tun last year na san da maganar auren nan. So don haka ku ne aka bari da surutun media. Da Allah ya kiyaye.